ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 100 a karatu da muke gabatarwa na littafin Alhujjatu fi bayan al-mahajja, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah maɗaukaki masa rahama. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan sufanci, shine at-tasawuf. Za mu yi magana kashi shida insha Allah. Abu na farko wanda ya zama wajibi mu sani, babu sufanci a zamanin manzon Allah. Kalma ta tasawuf da kalma ta sufiya babu su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Fayyumi mai littafin al-Misbahul Munir a mujallar na farko shafin 352. Kalma ta sufiya kalimatun muwallada, ba ma kalmar kaɗai ba, duk malaman tarihi kuma hatta su kansu sufaye sun tabbatar da cewa babu sufanci a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya zo cikin kitabu tasawuf al-mansha'u wal masadir. Akwai littafi wanda aka rubuta musamman game da tarihin sufanci. Littafai suna da yawa, daga cikinsu akwai at-tasawuf, kitabu tasawuf, a shafi na 33. Fa amma kalimatu tasawuf faqad ajma'a al-katibuna fi hadha al-maqam ala annaha min al-kalimat al-istilahiyya allati tara'at fi awakhir al-qarn al-thani lil-hijra. Kalma tasufanci shine at-tasawuf. Duk malaman tarihi marubuta sun yadda cewar kalma ce da babu ita a zamanin manzon Allah. Daga yaushe ne aka fara samun wannan kalma ta sufanci, a tasawuf? A ƙarshen ƙarni na biyu daga hijirar manzon Allah. Kaga kenan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu sufanci, haka nan a zamanin sahabbansa gaba ɗayansu. Babu wani sahabi da ya san abin da ake nufi da sufanci, babu shi. Sufanci bai bayyana ba sai a bayan karewar sahabban manzon Allah. Ibnul Jauzi rahimahullah Yana da littafi da ake kira Talbis Iblis. Littafin yana da kima. Ibn al-Jauzi shekararsa 846 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya mishi rahama. A littafinsa Talbis Iblis, shafin 161, ya ce kanatin nisba fi zamani Rasulillah, a zamanin Annabi Muhammad kalmomi guda biyu ake danganta mutum gare su. An nisba fi zamanin Rasulillah ilal iman wal islam, ko dai a danganta ka ga imani ko a danganta ka ga al-islam. Fa yuqalu, sai a ce wane muslim ko a ce wane mu'min. Babu wani lakabi wanda ake kiran musulmi da shi a zamanin manzon Allah in banda waɗannan kalmomi guda biyu, ko dai a kira ka musulmi ko mumini. Thumma hadasa ismun zahidun wa abidun. Ana nan sai aka samu kalma ta azahidu ta shahara a tsakanin musulmai. Haka kuma idan mutum yana yawaita ibada sai a kira shi al'abidu, ko a ce mar azahidu ko a ce masa al'abidu, mai ƙoƙari ta wajen ibada, wanda ya dage yana bautar Allah, sai a kira shi azahid ko al'abid. Amma a zamanin manzon Allah wannan ma babu shi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam komai ibadarka, komai riƙonka ga addini, sunanka baya wuce mumini ko musulmi, iyakansu kenan. Amma daga baya fa da aka samu mutane suna dagewa ta wajen ibada, sai a kira mutum azzahidu ko a kira shi al'abid. Summa nasha'a aqwamun ta'allaqu bizuhdi wat ta'abbud. Ana nan sai aka samu wasu mutane waɗanda gaba ɗaya sun maida ibada salon rayuwa da gudun duniya. Fatakhallau an duniya wa inqata'u ila al-ibada. Saboda haka sai aka samu malamai waɗanda sun killace rayukansu ta wajen bautar Allah kaɗai. Wattakazu zalika tariqa, suka mai da wannan ya zamanto wata hanya ce ta rayuwa. Tafarradu biha, wanda har ma suka shahara da wannan, da an ganka sai a gane wane ya killace rayuwarsa ne saboda ibada. Wa akhlaqan takhallaqu biha, wa ra'aw anna awwala man tafarrada bihi bi khidmati Allah subhanahu wa ta'ala inda baiti haram. Su waɗannan malamai da suka killace rayuwarsu saboda bautar Allah, meye asalin sababin haka? Sai suka ce a zamanin jahiliya akwai wani mutum da ake kiransa Sufa. A zamanin jahiliya a garin Makka yana da inkiya ana kiransa Sufa. Asalin sunansa Algauthu bin Murrin bin Uddin. Algauthu bin Murrin bin Uddin wani ne a zamanin jahiliya tun kafin bayyanar manzon Allah. Mutum ne mai ƙoƙarin ibada, kabila mai zaman kanta, kabila ce mai zaman kanta Sufa. Ya zama fantasabu ilaihi limushabahatuhum iyahu fi inqita ila Allah subhanahu wa ta'ala. An taɓa samun kabila mai zaman kanta a garin Makka. Wannan kabilar ba su da wani aiki face bautar Allah, sun killace rayukansu ga ibada kawai. To daga cikinsu aka samu wannan wanda ake kiransa Algausu bin Murrin bin Uddin, ko ana kiransa Sufa. Saboda haka farkon sufaye sai suna danganta kawunan su ga waɗancan ƙabilu da suka zauna a garin Makka, wanda tun kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasummu bisufiya. Saboda haka sai su ma suna kiran kawunan su, suna danganta kawunan su ga wancan kabila da ake kiranta Sufa. Saboda haka suke ce ma kawunan su Sufiya. Wannan duk bayanin Ibnul Jauzi ne. Ibnul Jauzi ya yi maganar haka, kuma babu shakka an samu wannan kabilar a garin Makka. Akwai kabila da aka samu wanda ta killace kanta saboda bautar Allah. In ka dubi kusan duk littafan tarihi za ka gani, kamar a tarihu Tabari, mujallar na 2, shafi na 39, Alkamil fi tarikh na Ibn al-Asir, mujallar na farko, shafi na 572, haka nan Albidayat wa Nihaya na Ibn Kasir a mujallar na 2, shafi na 261, da Kitabu Siratun Nabawiyya na Ibn Kasir har yanzu yana mujallar na farko, shafi na 95.
Wato inda za ka dubi littafan sufaye, meye asalin kalmar sufanci, daga ina aka same ta, za ka ga bayanai daban-daban. Hatta su ya su sufayen, za ka ga babu wata ittifaki da suke da shi akan asalin kalma ta sufanci. Amma bayanin Ibnul Jauzi cewar an taɓa samun wasu mutane a garin Makka, a dalilin haka yasa sufaye suke danganta kawunansu da waɗancan, saboda wancan kabila ta killace kanta ta wajen bautar Allah da hidimar Ka'aba. To littafin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah a mujallar na 11 shafi na 5, Ibn Taymiyyah ya kawo duka dalilai ko mafi yawa waɗanda malamai suke bayyanawa game da asalin kalma ta sufiya ko a tasawuf. Ya kawo kowane dalili kuma ya bayyana rauninsa. Sannan ya zo da maganar da Ibn al-Jauzi ya yi a littafin Talbisu Iblis da kuma sauran malamai, wanda ya tabbata cewa an taɓa samun wata ƙabila min al-arab, ƙabila ce daga cikin Larabawa, yujawiruna bi Makka fi zamanin qadim, a zamanin da, wato zamanin ya daɗe kafin ma a haifi manzon Allah. An taɓa samun wata ƙabila da ake kiranta Sufa bin Murr bin Uddin, yunsabu ilaihim nusak. Saboda haka duk mutumin da yake ƙoƙarin ibada, idan mutum ya tsaya yana ƙoƙarin bautar Allah, sai a danganta shi ga wancan kabila ɗin. Shine Ibnu Taymiyya ya ce wa hadha wa in kana muwafiqan lin nasab min jihati lafzi, ta sashin lafazi danganta at-tasawuf da sufa yana iya zama daidai. Yace fa innaha da'ifun aidan, har yanzu dai wannan hujjar tana da rauni, li'anna haula'i ghairu mashhurin, saboda wannan kabilar al'amarin ta bai shahara ba, wala ma'rufina inda aktharin nusa, wa li'annahu law nusiba an-nusaq ila haula lakana hadha an-nasab fi zamani as-sahaba wat-tabi'ina wa tabi'ihim aula. Da dai a ce idan mutum ya tsaya yana ƙoƙarin ibada, sai a danganta shi ga Sufa bin Murrin. Da dai hakan yana da asali, babu shakka da an same shi zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'un tabi'ai. Wali anna galiba man takallama bi ismi sufi la ya'rifu hadhihi al-qabila ولا يرضى أن يكون مضافا إلى قبيلة في الجاهلية لا وجود لها في الإسلام. Kafin ma Allah ya aiko manzon Allah, wannan kabilar gaba ɗayanta ta ƙare, babu saura. Ita kanta kabilar babu saura. Saboda haka hujja da tafi ƙarfi game da asalin kalma ta at-tasawuf, ya ce shine danganta wannan mutumin da yake wato riƙon tufafi musamman da aka saka da gashin dabba, domin a farkon zamani ya ce huwal ma'ruf innahu nisbatun ila lubsi sufi. Idan mutum yana so ya killace kansa ta wajen ibada, to sai ya riƙa sanya tufafi wanda aka saka da gashin dabba, shine ake kira as-sufi. To wannan shine asalin wato kalma ta sufanci, daga nan ta samu. Saboda mutanen farko, malaman farko waɗanda ke killace kawunansu da ibada ɗin, suna barin dukkan wani tufafi in banda wanda aka saƙa shi da gashin dabba. To shine sai ya ce fa innahu awwalu man ma zaharat as-sufiyya min al-Basra. Yaushe ne sufanci ya fara bayyana a duniya? A garin Basra, Basra ta Iraki. Akwai manyan birane a lokacin, akwai Kufa, akwai Albasra. Sai zama Kufa ta shahara da masu ƙoƙarin ibada, Basra ta shahara da wato mutanen da ke ƙoƙarin ibada, amma Kufa ta shahara da mutane da ke ƙoƙarin neman ilimi. Sai zama waɗannan biranen sun bambanta ta sashi kashi biyu. Sannan in ka lura, Alhassanul Basri mutumin Basra ne. Alhassanul Basri yana da majalisi wanda yake karantar da mutane. Alhassanul Basri kuwa tabi'i ne, Allah ya mishi rahama. Daga cikin almajiransa akwai wanda ake kiransa Abdulwahid bin Zaidin. Abdulwahid bin Zaidin Shine mutumin da ya fara bayyana wannan aqida ta sufanci, yana cikin almajiran al-Hasan al-Basri. Wa kana fil Basra min al-mubalaga fi zuhud wal ibada. A wannan lokaci Basra ta shahara, mutane suna tsanantawa ta wajen ibada da gudun duniya. Wannan shine abu na farko. Saboda haka asalin kalma ta sufanci babu ita a zamanin manzon Allah, wannan babu shakka. Babu wannan kalma a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga yaushe sufanci ya fara bayyana? Malamai sun tabbatar ya fara bayyana bayan karewan sahabban Annabi Muhammad. A wace ƙasa? A ƙasar Iraq. A wani birni? A birnin Albasra. Waye ma wanda ya fara bayyanar da aƙidar sufanci? Har sunan shi an sani. Saboda haka babu abin da tarihi ya bari. Allah ka tsare mana aƙida. Abu na biyu, su sufaye na farkon zamani sun bambanta da sufaye da suka zo a ƙarshen zamani. Sufaye da suke farkon zamani, kamar yadda malamai suka tabbatar, abin da suka yi riko da shi shine az-zuhd wal ibada, gudun duniya da kuma riƙon ibada shine taken rayuwarsu. Gudun duniya da kuma riƙon ibada. To gudun duniya da riƙon ibada, wannan shine ya zamanto ainihin abin da ya sa ake kiransu sufai da riƙon ibada, saboda sun maishe shi kamar yadda Ibn al-Jauzi ya faɗa, ya ce sun mai da shi salon rayuwa. Daga lokacin ya zamanto suna kiran kawunansu da cewa wato su ne as-sufiya. To amma duka al'adunsu da halayensu da iliminsu da karatunsu malaman sunna ne, dukkansu malaman sunna ne. Saboda haka za ka ga malaman sunna suna yaba ma sufaye na farko, saboda sufaye na farko al'amarinsu babu bid'a, babu shirka, babu saba ma sunnar Manzon Allah. Domin haka duk mutumin da ke karanta littattafan malaman sunna, littattafai na aqida da aka rubuta a zamanin farko, za ka ga yana da wahala ka samu littafin da ba a kira, ba a bayyana wani malami daga cikin sufaye na farko. Da wuya ka ga ba a bayyana malami daga cikin sufaye na farko ana kuma koyi da shi ba, saboda babu bambanci tsakaninsa da malaman sunna. Waɗancan kenan na fari, kuma suna da yawa. Da farko akwai wanda ake kiransa Aljunaidu bin Muhammad bin Aljunaid Annahawandi. Kana jin ana kiran wani malami da suna Aljunaidu, wasu suna cire alifun lamun sai a ce masa Junaidu. Junaidu babu shakka yana daga cikin sufayen farko, shi ma a Baghdad ya rayu, ya rasu a hijira ta 276 da 97. Allah ya mishi rahama. Aljunaidu ɗin nan yana cewa at-turuqu kulluha masdudatun anil khalqi illa ala man iktafa athara rasul. Duk wata hanya a toshe take, duk wata hanyar da kake tsammanin zaka samu tsira, wannan hanya a toshe take sai in kayi riko da hanyar manzon Allah, in ji Aljunaidu. Kuma ya ce mazhabuna, mu tafarkinmu, mazhabuna haza muqayyadun bil kitabi was sunna. Tafarkinmu ɗin nan na sufanci a ɗaure yake da hujjar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Kuma ya ce mallam yahfaz alqur'ana wa yaktub hadisa, duk wanda bai tsara Alqur'ani, wanda bai aiki da hadisin manzon Allah, la yuktada bihi fi hadha al-amr, ba a koyi da shi. In ma ya ce yana aqidan mu, ƙarya yake, in ji Aljunaidu. Li'anna ilmana haza muqayyadun bil kitabi was sunna, saboda ilimin mu a daure yake da hujja ta Alqur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda al-Imamu Shatibi mai littafin al-I'tisam, shekararsa 653 rabonsa da duniya, a littafin al-I'tisam a mujallar na 4 shafi na 452 ya kawo maganganu na shi wannan malami Aljunaid bin Muhammad, Allah maɗaukaki ya mishi rahma. Saboda haka za ka gani a littafan sunna ana ba da misali da maganganun Aljunaidu, saboda Aljunaidu ko da dai yana cikin sufaye na farko, Amma kuma malamin sunna ne, wanda dukkansu kowannensu ya yi ikirari, ya tabbatar da aƙidarsa. Mutum na biyu misali shine Abu Sulaimanu Darani, Abu Sulaiman Ad-Darani, Abdurrahman bin Ahmad, wani ƙauye da yake kusa da Damascus a Syria, shi kuma mutumin Syria ne. Ya rasu a hijira ta 215, Allah maɗaukake ya masa rahama. Yana cikin almajiran Sufiyanu Sauri. Sufiyanu Sauri kuwa yana cikin tabi'u tabi'ina, su kaga kenan yana cikin malaman farko. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 10, shafi na 678, ya ce fa inna Shaykha Aba Sulaiman min ajilla'il mashayikha. Abu Sulaiman Darani yana cikin manyan shaihunnai da aka yi, wa sadatihim, manyan masana, manyan malamai, wa min atba'ihim lishari'a, yana cikin malaman da suka fi kowa riko da shari'ar manzon Allah. Hatta annahu qala, yana cewa innahu la yamurru bi qalbi an nukta min nukatil qaumi, tunani in ya zo ma zuciyata, fala aqbaluha illa bi shahidaini. Idan tunani ya zo ma zuciyata, ban karɓan tunanin sai ya samu shaidu guda biyu, sai wannan tunani ya dace da hujjar Alkur'ani da hujjar sunnar Manzon Allah. Mutum na uku wanda al'imamu Shatibi ya kawo su a littafin Al'itisam, mujallar na 4, shafi na 452, shine Sahal bin Abdullahi Tustari. Sahlu bin Abdullahi Tustari, asali garin Tustar yana ɗaya daga cikin biranen Iran a yanzu, amma a wancan zamani birni ne na Ahlus Sunna. Mutumin wannan birnin ne, yana ce masa Sahal bin Abdullahi Tustari, ya rasu a hijira ta 283. Shi ma yana cikin malaman sufaye na farko. Ya ce mazhabuna mabniyun ala salasati usulin. Mazhabar mu ta sufanci an gina ta ne akan abubuwa guda uku. Na ɗaya, al-iktida'u bin nabi, koyi da Annabi Muhammad, fil akhlaqi wal af'ali, a halaye da kuma ayyuka, ba wai da baki kawai ba. Ya ce koyi da manzon Allah ta halayenmu da ayyukanmu. Wal aklu min al halali, na biyu, mutum ya tabbata rayuwarsa bai cin haram. Sai ce na uku, ikhlasun niyyati fi jami'il a'mali, ka tsarkake niyyarka a duk aikin da za ka yi. Waɗannan abubuwa guda uku a kansu ne aka gina sufanci a zamaninmu. Ya ce lam yasbut fi tariqihim ittiba'ur rijal fil inhirafi. Duk waɗannan malamai a wancan lokaci babu wani malami da ya shahara da wata ɗariƙa tashi. Idan aka tambaye shi mecece ɗariƙa ka, sai ya ce ɗariƙar manzon Allah. Wa hashakum min dalika, bal ittiba'ur rijal sha'anu ahli dalal. Wannan bai tabbata ba a zamanin Annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, a ce an aje malami guda ana bin sa, wannan babu shi. Wanda za a aje mutum guda a bi shi shine kadai manzon Allah. Mutum na huɗu shine Ruwaimu bin Ahmad al-Baghdadi, shi ma babban malami ne, yana cikin sufaye, mazaunin Baghdad, ya rasu a hijira ta 303. Mutum na biyar shine Ahmad bin Muhammad al-Adamiyu, shi ma mutumin Baghdad ne, ya rasu a hijira ta 309. Mutum na shida shine Ibrahimu bin Adhama. Ibrahimu bin Adhama ya yi karatu wajen almajirin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Akwai almajirin Abu Huraira wanda ake kiransa Muhammad bin Ziyad al-Jumahi. Shi Ibrahim bin Adhama ya yi karatu wajensa, kaga kenan yana kusa da sahabban manzon Allah, don haka ana sa shi a cikin tabi'ut tabi'ina. Ya rasu a hijira ta 161. Mutum na bakwai shine Shahu bin Shuja'in al-Kirmani, ya rasu a hijira ta 300. Mutum na takwas shine Zunnunil Misri. Zunnunil Misri sunan shi Sauban bin Ibrahim. Sauban bin Ibrahim shi kuma ya ruwaito hadisi daga al'imamu Malik.
Kaga almajirin al-Imam Malik, ko da dai riwayoyin suna da rauni yadda malamai suka yi magana a kai, amma zamaninsa yana kusa da zamanin al-Imam Malik, Allah maɗaukake musu rahama. Ya rasu a hijira ta 245. Mutum na tara shine Abu Hafsin Umar bin Maslama al-Haddad, ya rasu a hijira ta 260. Mutum na 10 shine a Sheikh Abdulkadir bin Abdullahi al-Jilani al-Hambali. Abdulkadiri da ake kira Jilani malamin sunna ne, Allah maɗaukake mishi rahama. Ya rasu a Baghdad a hijira ta 561, yana mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Abdulkadir yana mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, amma an haife shi bayan rasuwar al-Imam Ahmad da shekara 229. Su kaga al-Imam Ahmad ya rasu da shekara 229 kafin ma a haifi a Sheikh Abdulkadir bin Abdullahi bin Aljili, ana ce masa Aljili. Malaman tarihi sun yaba mishi. Yana da wahala ka samu malamin tarihin da zai kushe ma Sheikh Abdulkadir, Allah ya mishi rahama. Misali, Ibn al-Asir a littafin Al-Kamil fi Tarikh a mujallar na 5 shafi na 98 ya ce tuwufiya Sheikh Abdulkadir al-Jili al-Muqimu bi Baghdad, shi ma a Baghdad yake ta Iraq. Wannan birnin ya samar da malaman sunna da yawa. Abdulkadir a nan ya rasu. Ibn al-Asir ya ce shi Ibn al-Asir shekararsa 813 rabonsa da duniya yau, mai littafin Al-Kamil fi Tarikh shi yake ba da labarin Sheikh Abdulkadir. Ya ce kana min salahi ala halatin kabira. Idan ana maganar kyan hali, to misalin Abdulkadir kaɗan ne ta wajen riko da addini. Wa huwa hanbaliyul mazhabi wa madrasatuhu wa ribatuhu mashhurani bi Baghdad. Makarantarsa shahararriya ce a Baghdad. To shi Abdulkadir yana cewa i'tiqaduna i'tiqadu salafi salihi was sahaba. Abdulkadir ya ce aqidar mu ita ce aqidar salafu salihi, kuma ita ce aqidar sahabban manzon Allah. Ibn Rajab shi ma haka ya yaba masa, ya ce wa kana Sheikh Abdulkadir mutamassikan fi masail sifati wal qadar wa nahwiha bis sunnati mubalagan fi radd ala man khalafahuma. Mutum ne mai tsananin riko da aqidar sunna, musamman ta gefen aqida, abinda ya shafi sifofin Allah, abinda ya shafi kaddara. Idan aka samu mutum ya kauce ma sunna ta wajen aqida, to Sheikh Abdulkadir yana tsananta raddi gare shi, kamar yadda yake faɗa aqida sa aqida sahabban manzon Allah ne. Daga cikin waɗanda suka yi karatu a wajen shi akwai Ibn Qudama mai littafin Al-Mughni, littafin Al-Mughni, mai littafin Al-Mughni ana ce masa Ibn Qudama Al-Maqdisi. Sannan akwai Al-Hafiz Abdul Gani bin Abdul Wahid, shi ma malamin hadisi ne sananne, yana cikin malaman hadisi kaɗan waɗanda suka fi kowa shahara a tarihin musulunci. Waɗannan malamai guda biyu, da Ibn Qudama da Abdul Gani, Al-Hafiz Abdul Gani, mutanen Kudus ne, musamman suka tashi suka zo Baghdad saboda karatu wajen Abdulkadir, Allah ya musu rahama. Sai Ibn Qudama ya ce adraknahu fi akhir umrihi, mun taho Baghdad saboda mu gana da Abdulkadir, sai zama mun zo a ƙarshen rayuwarsa. Mun zo a ƙarshen rayuwarsa. Fa aqamna indahu shaharan wa tis'ata ayyamin, mun zauna tare da malamin wata ɗaya kawai da kwana 9, summa mata, sai Allah ya karɓi ransa. Wata ɗaya suka yi da kwana 9 sai Allah ya karɓi ransa. Wa sallaina alaihi lailan, muka yi masa sallah cikin dare, sallar jana'iza. Shine shi Ibnu Qudama ya ce walam asma an ahadin yuhka anhu min al-karamati. Idan ana maganar karama ta malami, to ni ban taɓa jin malamin da ya tabbata yana da karama mai yawa kamar Sheikh Abdulkadir ba. Fala shakka annahu yurwa min zalika. Babu shakka labari da aka samu game da shi, wato labarai ne waɗanda sun inganta. Ya ce wala ra'aitu ahadan yu'azzimuhu nasu lid-dini aksara minhu.
Ibn Qudama, ita kuwa kalmar ta az-zuhudu tana da alaka da hadisin manzon Allah. Menene sufanci a farkon zamani? Sufanci shine ka guji duniya, ka killace kanka saboda bautar Allah. Kamar yadda muka karanta bayanin at-Tustari, yana cewa mazhabarsu an gina ta ne akan abu uku. Na farko, koyi da manzon Allah. Na biyu, cin halal. Na uku, gyara niyya, shine ikhlasi fi jami'il a'mal. To wannan ita ce abin da sufanci, wato shine abin da sufanci ya ginu a kansa a wancan zamani. To idan kuwa az-zuhudu shine abin da sufancin farko ya riƙe, to ai yana da asali daga manzon Allah. Misali, akwai hadisin Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi. Ja'a rajulun ila an-nabi, wani mutum ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nasu. Ya Rasulullah, ka nuna min wani aiki, idan na riƙe aikin nan mutane za su so ni, Allah zai so ni. Wato idan na riƙe wannan aikin, Allah zai so ni kuma mutane za su so ni. Zan samu soyayya gefe biyu, ta gefen Allah da kuma gefen mutane. To sai manzon Allah ya ce, izhad fi duniya yuhibbuka Allah. Ka guji duniya, in ka guji duniya Allah zai so ka. Wazhad fi ma inda nasi, kuma ka guji abin da ke wajen mutane, ka guji dukiya ta hannun mutane, yuhibbukan nasu, mutane za su so ka. Manzon Allah sai ya bashi amsa. Wato gudun duniya shi ke sa ka samu son Allah, gudun abin da ke hannuwan mutane shi ke sa ka samu soyayyar mutane. A sadara guda Annabi ya bashi wannan amsa. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3310, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 944, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 922, yana ma Sahihu Targhib, hadisi na 3213. To idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya guji duniya, nan ne Allah zai so shi, sai wani ya guji duniya don ya samu son Allah, abin da ya aikata ya saba ma sunna ko ya dace da ita? To ba wannan kadai ba, akwai hadisi mursal bi isnadin jayyidin, hadisin Mujahid, Allah ya mishi rahama. Inna rajulan atan nabiyya, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce, dullani ala amalin, ka nuna min wani aiki ya Rasulullah, iza ana amiltuhu, idan na aikata shi, ahabbani Allahu azza wa jalla, Allah zai so ni, wa ahabbani nasu alaihi, kuma mutane za su so ni. Faƙala lahu nabiyu, sai Annabi ya ce masa, izhad fi duniya yuhibbuka Allahu, ka guji duniya, Allah zai so ka. Amsa da irin wancan. Sai manzon Allah ya ce, wa amman nasu, su kuwa mutane, fanbis ilaihim haza, ka jefa musu wannan, wato ka ba su duniya, yuhibbu ka, za su so ka. Kaga wannan amsa sai ta yi kama da wancan. Wancan Annabi yana cewa ka guji abin da ke hannun mutum, sai mutum ya so ka. Saboda idan mutum ya zama kwaɗaici ne, zaka ga ana ƙinsa. Amma in ka nuna baka damu da dukiyar mutum ba, to sai kuwa ya mai da hankalinsa gare ka. Wannan hadisin kuma Annabi ya ce, in kana son ka samu son Allah, ka guji duniya. In kana son ka samu son mutane, ba su kuɗi. Fanbiz ilaihim haza, ka ba su wannan, yuhibbu ka, za su so ka. Kaga su mutane dama kuɗin suke so ba kai ba, saboda haka sai a yaba maka ko da mutumin banza ne. Wannan riwayar ma tana da kyau, tana Silsilatu Sahiha a mujallar nabi, shafi na 626, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 923. Daga cikin malaman sufaye da muka yi magana akwai Ibrahimu bin Adhama. To akwai hadisin da shi ma ya ruwaito daga manzon Allah. Ja'a rajulun ila nabiyyi, wani mutum ya zo ga Annabi, faqala, sai ce, ya Rasulallah, dullani ala amalin yuhibbuni Allahu alai, ka nuna min wani aikin da Allah zai so ni idan na riƙe shi, wa yuhibbuni nasu alaihi, ko mutane za su so ni idan na riƙe shi. Sai manzon Allah ya ce, amma al'amalu alladhi yuhibbuka Allahu alai, aikin da Allah zai so ka idan ka riƙe, fazhad fid duniya, ka guji duniya. In ka lura da duk hadisan nan guda uku, Amsa guda ce, in dai kana son ka samu son Allah to guji duniya. Amsar guda ce. Wa amma al'amalu alladhi yuhibbuka an-nasu alai, aikin da za ka yi mutane su soka, fanbid ilaihi ma fi yadayka min al-hutam, abin da ka tara na duniya ka ba mutane ka gani za su soka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya zo ta riwayar Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka a nan an samu az-zuhudu, az-zuhudu an samu daga bakin manzon Allah. Gudun duniya ya tabbata daga bakin manzon Allah. Sannan gudun duniya ɗin nan, az-zuhudu, yanda manzon Allah ya fassara ta waɗannan hadisai, ya ɗauki abubuwa guda biyu. In ka dubi Aljami'ul Ulum na Ibn Rajab, yana sharhin Arba'un Hadis, ya yi magana game da waɗannan hadisai, yana juz'i na 2 shafi na 177. وقد اشتمل هذا الحديث على وصيتين عظيمتين. Wasiyoyi guda biyu manya suke cikin waɗannan hadisai da muka karanta. Wasiyoyin manzon Allah manya guda biyu. Na ɗaya, az-zuhudu fi duniya, gudun duniya. Wa annahu muqtaddin li mahabbatillahi azza wa jalla li abdihi. Gudun duniyan nan yana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya so bawa, yana hukunta soyayyar Allah ga bawa. Wannan shine abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah. Na biyu fa, az-zuhdu fi ma fi aidin nasi, ka guji abin da ke hannun mutane, fa innahu muqtadin li mahabbatin nasi, wannan yana sa mutane su soka. Shine sai Ibnu Rajab ya ce to ai az-zuhdu fi dunya, gudun duniya, baya ga cewar an samu hadisi daga manzon Allah, ai ayoyin Alkur'ani ma sun tabbatar mana ita duniya abin kushewa ne. Zammun ragaba fi duniya, kwaɗayin duniya abin a kushe mar ne. Ayoyin Alkur'ani misali a Suratul A'la aya ta 17, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah maɗaukaki ya ce kun fifita rayuwar duniya, alhali lahira ita ce mafi alkhairi, kuma lahira ita ce tafi tabbata, saboda lahira ba ta karewa, amma duniya komai daɗinsa zai kare. Kaga wannan ayar, bal tu'siruna alhayata ad-dunya, Allah yana kushe ma mutanen da suka fifita rayuwar duniya akai ta lahira. A Suratu Taha aya ta 131, Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya. Kar ka yadda, Allah yake ce ma Annabi, kar ka yadda ka kura ido ga irin ni'imar da muka ba su ta ƙawar duniya. Linaftinahum fihi, mun ba su ne saboda mu jefa fitina gare su. Ashe dukiya fitina ce. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin mahaliccinka yafi alkhairi kuma yafi tabbata. A Suratul Anfal aya ta 67, Allah madaukake ya ce turiduna aradad dunya wallahu yuridul akhirah. Ku kuna son kaddarar duniya, shi kuma Allah ya yi nufin ku samu lahira. Ashe kaga Allah ya kushe ma duniya, ba yabonta yake ba. Idan ya zo labarin Ƙaruna ta wajen masu tara dukiya, wanda ya zo a Suratul Qasas a ƙarshe aya ta 79 zuwa 83, Allah Maɗaukaki ya ba da labari saboda abin ya dace da ɗabi'ar ɗan adam. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, sai ga Ƙaruna ya fito ga jama'a cikin ƙawa. Ai kamar hali ne na ɗan adam, don har ƙarshen duniya haka ne. Kana sha'awar ka ga mutum cikin tufafi mai tsada, abin hawa mai tsada. To abin da ya faru kenan zamanin Ƙaruna, ya fito cikin ƙawa. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗanda suke sha'awar rayuwar duniya suke cewa ya laita lana misla ma utiya Qarun, kai ina ma a ce mun samu irin abin da aka ba Ƙaruna. Shi mutum idan duniya ce a zuciyarsa, motar da ka hau yana sha'awar ya samu irinta, tufafin da ka sa yana sha'awar ya samu irin shi. Ana cewa innahu lazu hazzin azim, ai Karuna ya samu babban rabo. Wa qala allazina utul ilma, amma waɗanda suke da ilimi, Sai suna cewa wailakum sawabullahi khairun, ai ladar da Allah zai ba mu mutum a lahira ya fi duk abin da mutum ya samu a duniya. Illa dai liman amana wa amila saliha, ya takaita ne ga wanda ya imani kuma ya aikin ƙwarai. Wala yulqaha illa sabirun, babu masu dacewa da rabo na lahira sai masu haƙuri, wanda zai haƙuri da talauci, ya haƙuri da cuta, ya haƙuri da wahala, ya haƙuri ta biyayya ga Allah da manzonsa. Babu mai samun rabo na kiyama sai mai haƙuri. Shine sai a ƙarshe can sai Allah ya ce tilka darul akhira, wannan gida na lahira da muke baku labari, naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wanda ke samun gidan lahira, Allah ya ce muna ba da ita ne ga wanda baya nufin ya samu ɗaukaka a duniya. La yuriduna uluwan fil ardi, ba sa neman girma, wala fasadan, sannan ba su neman wata hanyar barna. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, wannan ita ce ka'ida. Kyakkyawan ƙarshe tana ga masu kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu dace da ita. A suratul ra'adi aya ta 26, Allah madaukake ya ce wa farihu bil hayatid dunya, mutane suna farin ciki idan sun samu duniya. Sai ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Rayuwar duniya in an kwatanta da lahira ba komai bace. Kaga duka Allah yana kushe mana duniya, yana kwadaitar da mu mu nemi lahira. A suratul nisa'i aya ta 77, Allah madaukake ya ce qul mata'ud dunya qalilun, daɗin duniyar ma kaɗan ce, wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda ya kiyaye Allah. Wala tuzlamuna fatila, ba za a cuce ku ba gwargwadon wato fatar da take tsakiyar dabino. Komi kankantan abin da ka aikata na alkhairi, in ka je lahira za ka samu sakamakon shi. Allah sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sai abu na huɗu, ne ma'anar az-zuhudu? Kalma ta az-zuhudu ba wai tana nufin gudun duniya gaba ɗayanta ba, yadda malamai suka fassara, kamar Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulum, mujallar na biyu, shafi na 177, ma'anar zuhudu fi shay'i al-i'radu anhu listiqlalihi wa ihtiqarihi. Abinda ake nufi da az-zuhudu shine kauda kai ga abu, ka rage ba da himma ga wannan abin, wartifa'ul himmati anhu. Shi yasa da larabci akan ce shay'un zahidun, ma'anarsa qalilun haqirun. Idan aka ce az-zuhdu, ba wai ana nufin ka bar duniyar gaba ɗayanta ba, wato ka rage himmarka ga duniyar, ka daina ɗaukan duniya ita ce komai. Shine ake nufi da az-zuhdu. Ba wai za ka ƙaurace mata ba, ka daina ɗaukar duniya akan ita ce gaba da komai. Ai in ka dubi ayoyin da muka karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala yana fifita lahira ne akan duniya. Saboda haka abin da ake so zuciyarka ta fifita lahira akan rayuwar duniya, wanda shine az-zuhudu. Ba wai za ka bar komi ba ne. Wannan shine abin da az-zuhudu ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zo cikin Alqamusul Muhit, mujallar na farko, shafin 273, littafin Alfairuz Abadi. Az-zuhudu fi dini diddu ragiba. Az-zuhudu ga addini shine abin da yake akasin wato kwaɗayi. Maimakon ya zama ka mai da duniyar ita ce gabanka, ba abin da kake nema illa ita, damuwarka ita, la, abin da ake so kai musulmi, mafi girman damuwarka ita ce lahira. Saboda haka duk abin da za ka yi sai zama kana aunawa da lahira. Idan babu tsira a lahira ga wannan abin, sai ka yi watsi da shi. Amma idan mutum ya fifita duniya, to baya auna abin da yake nema. In dai yana da buƙata, to ta kowace hanya buƙatar za ta samu, yana so. To don haka akwai bambanci tsakanin wanda yake da azzuhudu, Da kuma wanda bayi da shi. Wanda ke da azzuhudu ya fi fifita lahira akan duniya. Wannan ya zo cikin Lisanul Arab, fassaran kalma ta azzuhudu. Az-zuhudu wa zahada fi dunya, wala yuqalu zuhudu illa fi dunya khassa, wa zuhudu diddu ragaba wal hirsi ala dunya. Idan aka ce az-zuhudu shine kada mutum ya zama kwaɗayinsa ya tara duniya, burinsa duniya. Az-zahadatu fil ashiya'i kulliha diddu ragaba. Haka ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah, yana Majmu'u Fatawa a mujallar na 10, shafi na 641. Az-zuhdul mashru', az-zuhdu da shari'a ta tabbatar, huwa tarku kulli shay'in la yanfa'u fi daril akhirah. Menene ake nufi da az-zuhdu a sunnar Manzon Allah? Duk abin da ba zai amfane ka a lahira ba, ka bashi. Idan abu ba zai amfane ka ba a lahira, to ka bashi. Wato damuwarka ita ce ya za a yi lahirar ka ta yi kyau, shine az-zuhudu. Siqatul qalbi bima inda Allah. Saboda haka dole zuciya za ta amince da Allah fiye da komi, zuciya za ta yadda da Allah fiye da komai. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, hadisin yana da rauni, amma Ibn Taymiyyah ya kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisa zuhudu fi dunya bi tahrimil halali. Ba wai az-zuhudu shine ka haramta halal ba. Misali, ai cin nama halal ne idan dai dabbar an halatta cin namanta, to sai ka ce ai kai yanzu ka daina cin nama. To wannan ba shine az-zuhudu ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka bar abin da Allah ya halatta maka ba shine az-zuhudu ba. Wala ida'atul mali, ba tauye dukiya ba. Walakin az-zuhda an takuna fi bima fi yadillahi aw saqa bima fi yadika. Az-zuhudu shine ka yarda abin da yake hannun Allah ya fi tabbata akan wanda yake hannunka. Abin da ke hannun Allah ya fi tabbata akan wanda ke hannunka. Wa an takuna fi sawabil musiba, kullum musiba ta same ka, ka ringa tunanin akwai ladan da Allah zai baka. Talauci ya same ka, musiba ce ta rashin lafiya, hatsari ne, mutuwa ce, zuciyarka da farko tunanin da ke cikinta shine a matsayinka na musulmi wannan jarabawar da Allah ya baka lada kake samu, saboda haka ba asara a ciki. Idza asabta argaba minka fi ma law annaha baqiyat laka. Wannan sai ya dace da aya ta 22 zuwa 23 na Suratul Hadid. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Duk wata musiba da ta auku a doron ƙasa, duk wata musiba da ta auku ga jikin musulmi, dama can Allah ya rubuta za ta auku. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan. Me yasa Allah ya faɗa? Likai la ta'asau ala ma fatakum. Saboda in ka nemi wani abu baka samu ba, to kar kai ta takaici. Ka nema baka samu ba, kai tunani dama Allah bai kaddara za ka samu ba. Wala tafrahu bima atakum, ka nema ka samu, to kar kai takama, dama Allah ne ya rubuta za ka samu, inda bai rubuta za ka samu ba, za ka samu ba. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. To saboda haka az-zuhud ba wai shine gudun duniyar gaba ɗayanta ba. Ka bar abin da Allah ya halatta maka. Duk abin da Allah ya halatta maka halal ne gare ka. Amma abin da malamai suke cewa, duk abin da ba zai amfane ka a lahira ba, ka bar shi. Wannan shine az-zuhudu. Allah ya samu kiyaye. Abu na biyar wato shine shi az-zuhudu ɗin nan yana da muhimmanci. Wannan muhimmancin yasa sufayen farko suka yi riko da shi. Na farko akwai hadisin Abdullahi bin Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salahu awwali hadhihi al-ummati bizuhdi wal yaqin. Manzon Allah ya ce abin da ya gyara farkon al'ummar shi shine az-zuhudu da kuma imani. Me ya gyara musulman farko? Abin da ya gyara rayuwa a zamanin sahabban Annabi Muhammad, abin da ya gyara rayuwa shine az-zuhudu, gudun duniya da kuma ƙarfin imani. Sai manzon Allah ya ce wa ya haliku akhiruha, amma ƙarshen al'ummata za ta hallaka. Abinda zai hallaka ƙarshen al'ummata bil bukhli wal amali, rowa da dogon buri.
Buri shi zai hallaka ƙarshen al'ummar Annabi Muhammad. To idan ka lura kuwa, a yanzu haka mun fara ganin wannan halaka, saboda burin musulmi ya samu duniya, zai aikata duk abin da zai aikata, ko da kuwa wannan abin da zai aikata zai kai shi ga wuta. Manzon Allah ya ce akasi ne na farkon al'ummar shi. Al'ummarsa farkonta abin da ya kare ta shine az-zuhudu. Duniyar ba ita ake so ba, lahira ake so. Amma ƙarshen al'ummar Annabi Muhammad, abin da zai hallaka ta duniyar suke nema ba lahira ba. Saboda haka zaka ga duk abin da kafiri zai aikata musulmi zai in dai zai samu duniya. Allah ka tsare mana imani. Wannan hadisi mu'ujiza ce ta Annabi Muhammad. Manzon Allah ya faɗi maganar kuma haka ne. Saboda yau duk inda ka dubi musulmi, abin da ke hallaka shi neman duniya. To a mutanen farko duniyar suka watsar da ita, suna neman lahira saboda mai kwaɗaitarwa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan da a ce a yau za mu fifita rayuwar lahira akan ta duniya, to shine da za mu yi koyi da farkon al'ummar Annabi Muhammad. Wannan dalilin ya sa kaga aka samu sufanci a wancan zamani. Sannan akwai riwaya da ta zo daga Annabi. Manzon Allah ya ce na ja awwalu hadhihi al-ummati bil yaqini waz zuhdi. Abinda ya tserar da farkon al'ummar shi abubuwa guda biyu ne, da az-zuhudu da kuma al-yaqin. Idan aka ce al-yaqin, ba imani kawai ba, imanin yayi ƙarfi shine ake kira al-yaqin. Sai imani yayi ƙarfi ake kiransa al-yaqin. Manzon Allah ya ce da imani mai ƙarfi da gudun duniya, waɗannan abubuwa guda biyu su ne al'ummarsa na farko suka riƙe kuma sai suka tsira. Kaga kenan babu wani sirri a tafiyar manzon Allah. Tafiya ta musulunci a bayyane komai yake, manzon Allah ya gaya mana. Sai manzon Allah ya ce wa ya haliku akhiru hadhihi al-ummati, abin da zai hallaka ƙarshen al'ummata bil bukhli wal amali, da dogon buri da kuma rowa. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kitab az-Zuhdi, yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani, kuma isnadin hadisin yana da kyau. Hadisin Abdullah bin Amrin yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3845, da kuma Sahihu Targhib, hadisi na 3215, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3427. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da muhimmancin az-zuhudu ga rayuwar musulmi. Manzon Allah ya ce abin da ya sa musulman farko suka tsira az-zuhudu ne, abin da zai hallaka musulman ƙarshe rashin az-zuhudu ne. Su kaga kenan az-zuhudu yana da muhimmanci gare mu. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat al-akhiratu hammahu, wanda lahira ta zama damuwarsa, ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, sai Allah ya sa wadata a zuciyar shi. Idan lahira ce damuwarka, to zuciyarka Allah zai cika da wadata. Wa jama'a lahu shamlahu, kuma duk al'amarinka Allah zai ringa hada maka. Da ka sa abu gaba sai Allah ya biya ma, saboda lahira kake nema ba duniya ba. Shine manzon Allah ya ce wa tathu duniya wa hiya ragima, duniyar binka za ta yi ba da tana so ba. Manzon Allah ya ce duniyar za ta bi ka ba dan tana so ba, saboda ka juya mata baya sai ta bi ka. Manzon Allah ya ce wa man kanat duniya hammahu, amma idan ka sa duniya ita ce damuwarka, ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, sai Allah ya sa talauci a tsakanin idanunka. Duk wanda ya ganka ya san wane yana cikin damuwa. Wa farraqa alaihi shamlahu, sannan al'amuranka sai su tarwatse. Duk abin da ka sa a gaba baka cin nasara, saboda duniya ce kake nema. Manzon Allah ya ce wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qudira lahu, in ma ka samu wani abu na duniya to dama kaddara ce. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2222. To hakika az-zuhudu yana da muhimmanci ƙwarai, don hadisan manzon Allah suna da yawa da suka yi magana a kai. Saboda muhimmancinsa ya sa malaman sunna tun zamanin farko suke rubuta littafai akan az-zuhudu. Malaman sunna tun zamanin farko, misali akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana da kitabu zuhudu, yana yaronsa Yana da kitabu zuhdi. Sannan akwai Abdullahi bin Mubarak, wanda ya rasu a hijira ta 181, yana da kitabu zuhdi. Akwai al-Imam Waki'u bin al-Jarrah, malamin al-Imam Shafi'i, yana da kitabu zuhdi. Akwai Hannad bin Sariyi, ya rasu hijira na da shekara 243, yana da kitabu zuhdi wal wara. Sannan akwai Ibn Taymiyyah, shi ma yana da kitabu zuhdi wal wara wal ibada. Sannan akwai kitabu zuhdi wal wara na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wato shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, in kana karanta littafansa sai ka ɗauka shi ma yana cikin sufaye, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Saboda haka zaka ga littattafai da yayi sharhi na littafan sufaye na farko, ya musu sharhi kamar Madarijus Salikina. Madarijus Salikina, littafin malamin da ya rubuta, ya rubuta shi ne saboda aqida ta az-zuhdu irin ta zamanin farko. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim ya masa sharhi, ya masa sharhi, da ya masa sharhi ya fitar da shi a tsari na az-zuhdu na sunna. Don haka akwai littafansa da yawa kamar Madarijus Salikina, zaka ga yana maganganu akan az-zuhdu. Akwai Aljawabul Kafi, littafin Ibn al-Qayyim, shi ma yana maganganu akan az-zuhdu. Akwai Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Waɗannan littafan na Ibn al-Qayyim duka in ka duba zaka ga suna ɗauke da bayani akan az-zuhdu. Haka nan Ihya Ulumuddin, littafin al-Imam al-Ghazali da sharhinsa Mau'izatul Mu'minin min Ihya Ulumuddin, littafin Jamaluddin al-Qasimi. Waɗannan malamai duk sun yi rubutu akan muhimmancin az-zuhdu ga rayuwar musulmi. Allah madaukake ba mu kyakkyawar fahimta. Sai abu na shida, mu dawo karatu. Mu buɗe littafi shafi na 141, a ɗaya littafin shafi na 178. Mai wannan littafin ya yi babi, ya ce faslun, bai bayyana wani abu akan babin ba, sai ya kawo hadisi na 125, ya ce akhbarana Ahmad bin Abdul Ghaffar bin Ashtah al-Asbahani. Ahmad bin Abdul Ghaffar bin Ashtah, malamin Asbahan, ya ba su labarin wannan hadisi. Ya ce akhbarana Abu Mansur Ma'mar bin Ahmad al-Asbahani. Abu Mansur Ma'mar bin Ahmad al-Asbahani ya ba da labari. To wannan malamin Abu Mansur Ma'mar bin Ahmad al-Asbahani yana cikin sufayen farko shi ma. Shi wannan malamin da za mu karanta bayaninsa yana cikin sufayen farko. Ya rasu a hijira ta 418, shekararsa 1025 rabuwansa da duniya a yau. Allah maɗaukake masa rahama. Malaman sunna sun yaba masa yabo ba kaɗan ba. Misali Ibn Abdulbarri a Kitabu Tamhid, mujallar na 6, shafin 254. Hakanan Ibn Taimiyya, kamar Ibn Taimiyya ya yaba ma wannan malamin a littafansa da yawa. Akwai Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, mujallar na 6, shafin 256. A nan Ibn Taimiyya ya ce shi wannan malamin Abu Mansur Ma'amar bin Ahmad ya ce a shaikhul arifu, malami ne masani, Ma'amar bin Ahmad al-Asbahani, ahadu shuyukhi sufiyya, yana daga cikin malaman sufaye fi awakhiril mi'atin rabi'a, ya yi rayuwarsa a ƙarshen shekara ta 400 daga hijiran manzon Allah. Ya yaba ma wannan malami saboda aƙida sunna ce tare da shi. Wasiya ce malamin nan ya yi. Wannan wasiyar ya zama duk malaman sunna suna ɗaukanta suna sawa a littafansu. In kana duba littafai na aƙida za ka ga wasiyar wannan malamin, saboda wasiyar tana da muhimmanci. Kuma wannan wasiya ita take nuna maka aƙidar sufaye na farko. Aƙidar sufaye na farko aƙida ce ta sunnar Manzon Allah. To haka kuma a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 5 shafi na 40, nan ma Ibn Taymiyya ya yaba masa, ya ce qala al-imam al-arif Ma'mar bin Ahmad al-Asbahani shaykh as-sufiyya fi hudud al-mi'ati ar-rabi'a fi biladihi qala ahbabtu an usiya ashabi bi wasiyatin min as-sunnah. Shi wancan malami yake cewa yana so ya bar wata wasiya, wannan wasiya ta sunna ce. To haka daga cikin malaman akwai Ibnu Abdulbarri A Kitabut Tamhid a mujallar na 6 shafin 254, shi ma ya yaba ma wannan malami. Haka nan akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafansa, kamar misali Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, shafi na 276. Haka nan a littafinsa As-Sawa'iqul Mursala, mujallar na 2 shafin 402. Haka nan al-Imam az-Zahabi ya yaba ma wannan malamin littafinsa Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar, shafin 261. Al-Imam al-Arif Shaykh as-Sufiyya. Haka nan akwai malamin da ake kiransa Muhammad bin Imad al-Hanbali, wanda yake da littafin Shazaratu Zahab, wanda ya tarjama musamman na tarihin shi wannan malamin. To wannan malamin, in ka lura, littafin da muke karantawa littafin sunna ne. To sai gashi ya ɗauko wasiyar malamin sufaye. Ashe kaga sufancin ba irin na yanzu ba ne. Don haka yasa duk inda kaga ya kawo malami ya yaba ma malamin, to idan ka sake komawa ga wasu littafai na Ahlus sunna, zaka ga an yaba ma wannan malami. So wannan malamin hakika malamin ƙwarai ne, Allah maɗaukake masa rahama. To sai mu karanta abin da ya ce. Menene wannan malami ya faɗa? Babban malami ne a lokacinsa, duk duniya babu malami wanda ya kai shi daraja, babu malamin da ya kai shi daraja a bayyane, musamman a yanki na Asbahani, abin da malaman tarihi suke faɗa. Ya ce, walamma ra'aitu gurbata sunna, in ji shi wannan malami, ya ce da na ga cewar sunna ta zama baƙuwa. Dama annabi ya faɗa, ya ce nan musulunci ya sunna ta fara a baƙuwa kuma za ta ƙare a baƙuwa. To don ƙarshen al'amari shine za a wayi gari mutane suna watsi da sunnar Manzon Allah. To a lokacin da ake watsi da sunna, kaga sunna ta zama baƙuwa. To a zamanin shi, muna magana cewa shekararsa 1025 rabuwansa da duniya, wai shi ne malamin yake cewa yanzu na ga sunna ta zama baƙuwa. To idan Allah ya tada shi a zamanin yau, me zai ce? Zai ce sunna ta zama matacciya. Shekara 1025 daga mutuwarsa, ba magana shi ba, amma yana cewa lamma ra'aitu gurbata sunna, na ga sunna ta zama baƙuwa. Allah ka samu zama cikin masu rayata. Wa kasaratal hawadisi, da yawan bidi'o'i, wattiba'il ahwa'i, da bin son rayuka. Yace da na ga waɗannan abubuwa sun yi yawa, bidi'a tana yawa, bin son rai yana bayyana, ahbabtu an usiya ashabi, sai na so in yi wasiya ga 'yan uwana wasa'iran musulmi da sauran musulmai, bi wasiyatin minas sunna. Wannan wasiya ce ta sunnar Manzon Allah, wa mau'izatin min hikima, kuma wa'azi ne wanda ke ɗauke da hikima. Wa ajma'a ma kana alaihi ahlul hadisi wal athari. Wato yana so ya haɗu ya kawo abin da malamai masu riko da hadisi da kuma sunnar Manzon Allah suka yi ijma'i a kansa, wato abin da duk malaman sunna sun yarda da shi, ba wai abin da ra'ayinsa ya bashi ba. Wa ahlul ma'arifa, ma'abota sani, wa tasawufi, da masu riko da sufanci, minas salafi, amma daga salaf almutaqaddimi na magabata. To kaga kenan a wancan lokaci da sufaye da malaman hadisi da masu riko da sunnar Manzon Allah duk aqida su guda ce. Saboda haka yasa ya ce wannan wasiya da zai yi wasiya ce da duka malaman sunna sun yarda da ita, da sufaye, babu wani wanda yake saba masa. Ya ce wal baqiyatu min al mutaakhirin, da kuma ragowa na malamai da suka zo a baya. Fa aqulu wa billahi tawfiq. Yace to sai nake cewa ga wasiyar da zan yi, kuma dacewa ta tana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace inna sunna, abin da ake ce ma sunna, arriba bi qada'illah, ka yarda da hukuncin Allah, wa taslimi li amrillah, ka miƙa kanka ga al'amarin Allah. Idan Allah ya hukunci, ka yarda da wannan hukunci da Allah Maɗaukaki ya maka. Wasabr, da yin haƙuri, ala hukumillahi, akan hukuncin Allah.
Kai haƙuri akan hukuncin Allah, domin babu mai talautawa sai Allah, babu mai sanya cuta sai Allah, ba mai warkarwa sai Allah. To duk hukuncin da Allah ya maka, ka yarda, kar ka nuna ɓacin rai, saboda Allah yana da hikima cikin hukuncinsa. Wal akhdhi bima amara Allah, kai riko da abin da Allah ya yi umarni. Wan nahyu amma nahallahu azza wa jalla anhu, ka hanu ga abin da Allah ya hana. Wa innal imana, kuma shi imani, qaulun wa amalun wa niyyatun. Imani ya shafi aiki, ya shafi magana, ya shafi aiki, ya shafi zuciya. Wa muwafiqun as-sunna wa niyyatun wa muwafaqatu sunna, da kuma dacewa da sunnar Manzon Allah. Yazidu bi ta'a, shi imani yana ƙaruwa idan an ƙara aiki. Wa yanqusu bil ma'asiya, kuma imani yana raguwa idan ana sabon Allah. Ai kaga wannan duk aqidar Ahlus sunna ne. Wa annal qadara, kuma qaddara, khairahu wa sharrahu, alkhairinsa da sharrinsa, wa hulwahu wa murrahu, zaƙinsa da ɗacinsa, wa qalilahu wa kasirahu, kaɗan ɗinsa da mai yawa, mahbubahu wa makruhahu, wanda aka so da wanda aka ƙi, min Allah azza wa jalla, daga wajen Allah ne. Gaga wannan aqidar sunna ce. Sai ce wa inna ma asabani, abin da ya same ni, lam yakul li yukhti'ani, dama ba zai kuskure ni ba. Wa anna ma akhta'ani, abin da ya kuskure ni, lam yakun li yusibani, dama ba zai same ni ba. Faqad jaffa alqalamu, don ku alƙalami ya riga ya bushe, bima huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Alƙalamin da aka rubuta abin da zai auku zuwa ranar tashin kiyama, alƙalamin ya riga ya bushe, bare a canza. Allah ya rubuta komai kafin ya halicci duniya, kaza da kaza da kaza za su faru. Alƙalamin ya riga ya bushe, sannan takardar ta bushe. Yaushe za a goge abin da Allah ya rubuta zai auku? Ba za a goge ba. Wa innal qur'ana kalamullahi azza wa jalla, alqur'ani maganar Allah ne mabuwayi mai ɗaukaka. Wa wahayuhu, kuma alqur'ani wahayin Allah ne. Wa tanziluhu, saukarwan Allah ne. Takallama bihi, Allah shi yayi magana da alqur'ani. Wa huwa gairu makhluqin, alqur'ani ba halitta bace. Minhu ba da, daga wajen Allah alqur'ani ya somo, wa ilaihi ya'udu, kuma ga Allah zai koma. Wa man qala, duk wanda ya ce innahu makhluqun, alqur'ani halitta ne, fa huwa kafirun billahi jahamiyun. Wannan kafiri ne, ya kafirce ma Allah, yana aqidar Jaham bin Safwan. Wa man waqafa fil qur'ani, wanda ya kame bakinsa game da alqur'ani, faqala, sai ya ce la aqulu makhluqun wala ghairu makhluqin, ni ba zan ce alqur'ani halitta ne ba ko ba halitta ba ne, ya ce nan ma baka tsira ba. Fa huwa waqifiyun, ya zama mai tsaka-tsaki kenan, jahamiyun, shi ma dai yana aqidar jahamiyya. Wa man qala, wanda ya ce lafzi bil qur'ani makhluqun, lafazin da nake faɗa game da karatun alqur'ani halitta ne, fa huwa lafziyun jahamiyun. Har yanzu dai shi ma yana daga cikin waɗanda suka kafirce, masu aqidar jahamiyya. Shine wanda ke ta cewa lafazinsa halitta ne. Duk wanda ya ce lafazinsa halitta ne, shi ake ce ma lafziyun, wanda shi ma yana aqidar aljahmiya. Ya ce wa lafzi bil qur'an, lafazina ta wajen karatun alqur'ani, wa kalami bil qur'an, magana ta in ta shafi alqur'ani, wa qira'ati, karatuna, tilawati, ko a ce tilawa na, lil qur'ani, game da alqur'ani, qur'anun, shi ma qur'ani ne. Wato duk sa'ilin da ka karanta alqur'ani, karatun da kake yin qur'ani ne, ba halitta ba ne. Yana tabbatar ma da wannan. Shi yasa ya ce tilawati lil qur'ani qur'anun, tilawar da nake ma alqur'ani, ita kanta tilawar ita ma alqur'ani ce. So kar ka ɗauka kalmar da take fita bakinka a lokacin karatu, kar ka ɗauka wannan ba alqur'ani ba ne. Sai ya ce wal qur'anu, shi alqur'ani, haisu ma tuliya, duk inda aka yi tilawarsa, wa ƙuri'a, aka karanta shi, wa sumi'a, aka saurare shi, wa kutiba, aka rubuta shi, Wa haisu ma tasarrafa, duk inda aka sarrafa wata kalma ta Alqur'ani, fa huwa ghairu makhluqin, ba halitta ba ne. Wa inna afdalan nasi, mafi falalar mutane, wa khairuhum, mafi alkhairun su, ba'da rasulillah, a baya ga manzon Allah, shine sayyidina Abubakar As-Siddiq. Mafi daraja baya ga manzon Allah shine sayyidina Abubakar As-Siddiq. Thumma Umarul Faruq, sa'an nan sayyidina Umar. Idan aka ce al-Faruq, ana nufin raba gaddama, wanda ƙarya ba ta haɗuwa gare shi. Thumma Usmanu Zunnuraini, sannan Usmanu ma'abucin haske biyu. Mai haske biyu saboda ya auri yaran manzon Allah su biyu, Allah ya ƙara musu yarda. Summa Aliyun ar-Rida, sannan Aliyu, ya masa inkiya da ar-Rida, wanda ya dace da yardan manzon Allah. Radiyallahu anhum ajma'in, yardan Allah ya tabbata gare su baki ɗayansu. Fa innahum, waɗannan da ya ƙirga, al-khulafa'ur rashiduna al-mahdiyun, su ne halifofi shiryayyu, masu shiryarwa kuma shiryayyu. Buyi'a kullu wahidin minhum yawma buyi'a, kowane ɗaya daga cikinsu an masa mubaya'a a ranar da aka mar mubaya'a, laisa ahadun a haƙƙa bil khilafa minhu, babu wanda ya fi cancantar ya zama halifa in ba shi ba. Wato yana cewa ranar da aka zaɓi Sayyidina Abubakar, babu wanda ya cancanta ya zama halifa in ba Sayyidina Abubakar ba. Ranar da aka zaɓi Sayyidina Umar, babu wanda ya cancanta ya zama halifa in ba Sayyidina Umar ba. Ranar da aka zaɓi Sayyidina Usman, babu wanda ya cancanta ya zama halifa face Sayyidina Usman. Haka ranar da aka zaɓi Sayyidina Ali. Wa anna Rasulallah, kuma manzon Allah, shahida lil asharati bil janna, ya yi shaidar mutane 10 sun samu aljanna. A hadisi guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da yardarsa ga waɗannan sahabbai. Saboda haka ya sa bayan rasuwar, kafin rasuwar Sayyiduna Umar, ya zaɓo waɗannan, ya ce idan Annabi zai yarda da su, to su ya kamata su yi shugabanci. Su ne waɗanda ake ce ma ahlus shura, mutane 10. Wahum, su ne Abubakarin, Sayyidina Abubakar, wa Umar, wa Usman, wa Aliyun, wa Talhatu. Mata yarda shine sai ya ce faradiyallahu anha, Allah ya ƙara yardansa gare ta, wa an jami'i azwaji rasulillah, haka nan duka matan manzon Allah, ummahatil mu'minina, uwayen muminai, at-tahirati, masu tsarki. Wa anna Muawiya, kuma Muawiya bin Abi Sufyan, katibu wahayillah, mai rubuta wahayin Allah ne, saboda Muawiya yana cikin sakatarorin manzon Allah, yana cikin waɗanda idan Allah ya saukar da wahayi sai manzon Allah ya kira su ya ce ku rubuta. Wanda ya rubuta wahayi daga Allah, idan da munafiki ne Allah zai ce banda wani. Wa aminuhu, kuma aminin manzon Allah. Idan ka ga Annabi ya ce wane ka zama sakatare na, to amini ne, an yarda da shi. Wa radifu rasulillah, kuma abin goyon manzon Allah, manzon Allah ya taɓa goyonsa. Sai ya ce wa khalul mu'minina, kuma kawun muminai ne. Kaga Muawiya kawun muminai ne. Ta ya aka yi Muawiya ya zama kawun muminai? Idan aka ce matan Annabi ummahatul mu'minin, matan Annabi uwayen muminai, to ai Muawiya yana da ‘yar uwa tana auren manzon Allah, ita ce Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, kaga kenan ‘yar uwarsa matar manzon Allah ne. To idan kuwa matar manzon Allah uwa ce gare mu, to kanin matar manzon Allah kawunmu ne. Kaji inda magana ta fito. Wa anna Allah azza wa jalla, shi Allah mabuwayi mai ɗaukaka, istawa ala arshihi, ya tabbata akan al'arshinsa. Wannan tabbatan bila kaifa, babu tambayan ta yaya, wala tashbihin, babu kamantawa, wala ta'awilin, babu ƙoƙarin fassarawa. Fal istiwa'u ma'qulun, tabbatar Allah akan al'arshi an hankalce shi. Idan aka ce Allah ya tabbata akan al'arshi, hankali ya gane. Wal kaifu fihi majhulun, amma cewa ta yaya abu ne wanda an jahilce shi, don babu wanda ya ga Allah bare ya ce ga zai gaya maka ga yanda Allah ya tabbata a saman al'arshi.
Kuma Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, babu wanda ya gan shi bare ya gaya mana, sannan kuma ba abin da muke gani wanda ya kama da shi. To kaga kenan kamannin tabbatar Allah majahuli ne, babu wanda ya sani. Wal imanu bihi wajibun, sannan gaskantawa kuma dole ne, saboda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya gaya mana ya tabbata a saman al'arshi. In ka ƙiyarda ka zama kafiri. Ashe kenan gaskanta Allah wajibi ne. Wal inkaru lahu kufrun, idan mutum ya musanta hakan to fa kafirci ne. Wa annahu jalla jalaluhu, shi Allah wanda ɗaukakansa ya ɗaukaka, mustawin ala arshihi, mai tabbata ne akan al'arshinsa, bila kaifa, ba tare da tambayar ta yaya ba. Wa annahu jalla jalaluhu ba'inun min khalqihi, Allah mai ɗaukaka ya rabu da halittunsa. Idan aka ce ba'inun, Allah ya rabu da halittunsa, wato Allah baya haɗe da halitta. Wajibi ne musulmi ya san da wannan. Wal khalqu ba'inuna minhu, su ma halittu sun rabu daga zatin Allah. Shi zatin Allah baya haɗe da halittunsa. Wajibi ne musulmi ya yarda da wannan. Saboda haka sai ya ce fala hulula, babu saukowar zati. Su kaga wannan ya nuna maka bambanci tsakanin sufancin farko da na ƙarshe. Saboda Ibnu Arabi a littafinsa yana da aƙidar alhulul. Aƙidar alhulul aƙida ce ta sufaye. Aƙidar alhulul ita ce ka yadda Allah ya sauko yana jikin komai. Saboda haka Allah yana jikin komai, dukkan halittu akwai Allah a jiki. Wannan shi ake ce ma alhulul, haramun ne musulmi ya gaskanta wannan, babu shakka kafirci ne. Allah ya kare mu. Shine malamin ne ya ce fala hulula, babu saukowan zati, wala mumazajata, babu cuɗanyar zati da halitta, wala ikhtilata, babu garwayan zatin Allah da halittu, wala mulasaqata, babu mannuwa a tsakanin zatin Allah da halittu, li'annahu al-fardu, saboda shi Allah makaɗaici ne, alba'inu min khalqihi, ya rabu da halittunsa. Zatin Allah baya haɗe da halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Alwahidul ganiyyu anil khalqi, Allah shine makaɗaici, Allah shine mawadaci game da halittunsa. Idan an ce Allah mawadaci game da halittunsa, Allah baya buƙatar komai wajen halitta, baya buƙatar komai. Ilmuhu bi kulli makanin, ilimin Allah yana ko'ina, wala yakhlu min ilmihi makanun, babu wani guri wanda ya kuɓuta wanda babu ilimin Allah a wajen. La ya'zubu anhu misqalu zarratin fil ardi, babu wani abu gwargwadon ƙwayan zarra wanda yake nisa ga Allah a doron ƙasa, wala fi sama'i, ko a sararin samaniya. Ya alamu ma tajinnuhul buhur, Allah yana sanin abin da tekuna suka ɓoye, ma tajunnuhu, abin da tekuna suka ɓoye, wato tasturhu, wa ma takinnuhu sudur, da abin da ƙiraza suka ƙunsa, abin da ƙirjin ɗan adam ya ƙunsa Allah ya sani. Sai kawo aya ta 59 ta Suratul An'am, wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da yake tsinkowa ya faɗi, illa ya alamu face Allah yana sani. Wannan ayar take nuna maka ilimin Allah yana gaba da komi. Ka duba itatuwa nawa ke duniyan nan, amma sai Allah ya baka misali da ganye ɗaya. Babu ganye ɗaya da zai tsinke daga bishiya ya faɗi ƙasa face Allah ya san shi. Kuma ka dubi nisa tsakanin zatin al'arshin Allah da halittu, amma kuma babu abin da ya mai nisa. Shi yasa ya kawo kalmar la ya'zubu, la ya'zubu anhu, babu abin da ke nisa ga Allah. Za ka ɗauka sama tana da nisa, la, halittun Allah ba su da nisa ga ilimin Allah. Wala habbatin fi zulumatil ardi, Allah ya ce babu wata ƙwaya da aka binne a duhun ƙasa. Wala ratubin, babu wani abu ɗanye, wala yabisin, babu wani busasshe, illa fi kitabin mubin, face dama an riga an rubuta a wani littafi mabayyani. Wa anna Allah azza wa jalla sami'un basir, kuma Allah mabuwayi mai ɗaukaka mai ji ne, Allah mai gani ne, alimun, Allah masani ne, khabirun, mai ba da labari. Ya takallamu, Allah yana magana, wa yarda, kuma Allah yakan yarda, wa yaskhatu, Allah yakan fusata, Wa yadhaku, Allah yakan yi dariya. Wa ya'jubu, Allah yakan yi mamaki. Wa yatajalla, yakan zai kuranye, li ibadihi, Allah zai bayyana ga bayinsa yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, dahikan, yana dariya. Allah ka samu na cikin waɗanda za ka yi ma dariya. Wa yanzilu kulla laila, kowane dare Allah yana saukowa, ila sama'i duniya, zuwa ga sama ta kusa, kaifa ya sha'u, irin saukan da ya yi nufi, babu wanda ya sani sai Allah, amma wajibi ne ka gaskanta. Fa yaqulu, idan ya sauko sai ya ce, hal min da'in fa astajiba lahu, shin akwai mai kira na in amsa masa? Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, shin akwai mai neman gafara in gafarta masa? Hal min ta'ibin fa atuba alai, shin akwai mai tuba in karɓi tubansa? Hatta ya tali alfajr, har sai alfijir ya bullo, har sai alfijir ya bullo. Allah yana faɗin haka. Kaga wajibi ne ka gaskanta abin da manzon Allah ya faɗa. Sai ya ce wa yarawna rabba, mumine za su ga Allah azza wa jalla yawmal qiyamati, a ranar ƙiyama, iyanan, za su gan shi da idanunsu. La yashkuna fi ru'yatihi, ba sa shakka game da ganin Allah. Wala yakhtalifuna, kuma ba sa saɓani. Wala yumaruna, kuma ba sa jayayya kazalika. Saboda haka lokacin da za a ga Allah, za a ga Allah ne a cikin nutsuwa, a cikin kwanciyar hankali, babu kuma shakka. In ka ga Allah, ka san Allah ka gani. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su ganka a ranar tashin kiyama. Allah maɗaukake ya gafarta mana kuskure, ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.